Mama! Mama! Zo ki gani.
Daina kallon sa, kin ji Zainab? Ki daina kallon sa.
Mama, Abba ya yi fitsari.
Zainab, ba fitsari ba ne. Ruwa ne ya zube a wajen.
Mama, to ya naga ya kwanta a ƙasa?
Zainab, yanzu nan fa ya fito ɗaki. Wataƙila ya gaji ne ya kwanta yake hutawa. Kin ga bana son haka. Zo mu wuce ki tafi makaranta, ki ji?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ke kina nufin har yanzu ba ki bacci ba?
Kai nake jira ka dawo kafin nan mu kwanta.
Ke wallahi ke wawuya ce wallahi. Ba na ce miki idan dai ƙarfe 10 ta yi ku kwanta ku yi bacci ba, ki daina jira na. Ku daina cewa dole sai na dawo gida. Ko a kaina aka fara shan giya. Tun da aka halicci duniya ake shan giya. Giya tana da amfani, mu muka san amfaninta. Me yasa idan muka sha giya sai ku ringa kuka, mu kuma muna dariya? Kuma mun sha ruwa ba kwa yin kuka. Duk ruwa ruwa ne.
Jazuli. Jazuli. Jazuli.
Waye ne?
Jazuli.
Waye?
Ka tashi dan Allah, asuba ta yi, kaji?
Wai me?
Tashi mana. Ka tashi ka zauna.
Wai me ne?
Jazuli. To ai shikenan, sai ka tashi ka tuɓe kayan na wanki.
Me ya faru?
Ba ka ganin abin da ya faru? Fitsari fa kai a kwance. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tuɓe kayan nan, ka shiga bayan gida ka ɗaure jikinka, ka iyo alwala, ka zo ka yi sallah. Ba na so Zainab ta tashi ta ga fitsarin nan ko ta ji warin giyan nan.
Gaskiya kin takura.
Allah ya baka haƙuri.
Mama na? Gashi ko jikin mota ki jira na, ga nan tahowa.
Ban da gagara fa.
To Aisha. Mu za mu wuce.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Aisha. Na san kina haƙuri. Kuma dan Allah ki ƙara haƙuri. Wannan abu duk da ya faru jaraba ce. Kuma wata rana zai wuce. Zan daina.
Baban Zainab kenan. In ma jarabta ne, ai kai ka ɗaura wa kanka. Dan me zaka bi dokokin Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya hane ka, kuma ka ce ba zai jarabce ka ba? Ai ba zai yi ba. Allah ba da sa'a.
Amin. Gambo. Wallahi ina so rage shan abin nan. Ba na son ringa shan ta sosai, saboda ba na son ringa zuwa gida ina maye.
Shagen aboki ne. A yanzu mun wuce lokacin da za a dinga mata shan tsoro. Mun wuce wannan lokacin. Kuma duk yadda za ka yi ba ka isa ka hana kanka buguwa ba. Hmm?
Ya Allah, gani gabanka a cikin wannan dare. Allah, ina roƙonka, ina tawassali da dukkanin kyawawan ayyukana. Ya Allah, ka shirye mini da mijina. Ya Allah, kar ka kashe shi a cikin wannan hali da yake ciki na saɓonka. Allah, ka nuna mishi ƙofofin gafara, ya nemi gafaranka ya tuba. Ya koma gare ka yana mai kiyaye dokokinka. Ya Allah, raya mana yadda muka haifa, ka sa ta ta tashi da tarbiyya ta gari. Idan ka nufe mu da samun wasu, ya Allah, ka ba su damar samun tarbiyya inda za su taimaki dukkanin al'umma.
Mama! Mama! Zo ki gani.
Daina kallonsa, kin ji Zainab? Ki daina kallonsa.
Mama, Abba ya yi fitsari.
Zainab, ba fitsari ba ne, ruwa ne ya zube a wajen.
Mama, to ya naga ya kwanta a ƙasa?
Zainab, yanzu nan fa ya fito ɗaki. Wataƙila ya gaji ne ya kwanta yake hutawa. Kin ga bana son haka. Zo mu wuce ki tafi makaranta, ki ji?
Kina ji ko? Ni abin nake so da ke daga yanzu. Ba na son kina min wanki gaskiya. Saboda haka ki bari kawai, idan na haɗa zan ringa fita ina kawai mai wanki ya wanki.
Ai ba dan kai nake yi ba. Ina yi ne don kaina da kuma 'yata da zamantakewa na aure. Don kuwa ni ba zan taɓa bari ka ɗauki wankinka ka kai waje a wanki maka ba.
Bayan ka san kullun kayan naka a cikin tsamin giya ke da zarnin fitsari.
To ina ruwanki?
Da ruwana kuwa. Tunda ni ba zan bari kai abin da zai zame mun tonan siriri ba, duk wanda bai san kana shan ta ba ma ya sani. Ka gani, ka yi haƙuri kawai da ci gaba da wanke maka kaya. Har zuwa ranar da Allah zai ganar da kai gaskiya ka daina shan wannan abin.
Ai kin ji ki ai. Kin ji irinta. Ina nema miki sauƙi kina ki. Shikenan. Kin ga fita ta nan.
Allah ba da sa'a.
Ko kuwa shi lamari irin wannan Alhaji, ka gode wa Allah.
Gaskiya Allah abin godiya.
Ka gode wa Allah. Wato a rayuwa da a ce duk gaba ɗaya ɗalibai irin su ne, da malami bai riƙe wannan ba.
Ikon Allah.
Wallahi da malami bai riƙe wannan ba.
Allah ko?
Ai babu abin da nake gode wa Allah akan yarinyar nan, akwai hazaƙa kuma.
Wato malam, ai kuma kun cancanci a gode muku. Saboda ku kuke karantarwa. Duk ƙoƙarinta da taimakon ku ai.
Wannan gaskiya.
Saboda duk wani ɗan adam da ka gani bai sai karantar da kansa ba, sai an karantar da shi duk iliminsa.
Wato babu wani abin sha'awa ga yarinyar nan, wani abu da take burge ni da shi, ba a taɓa karanta mata karatu sau biyu ba. Da na biya mata sau ɗaya da ta riƙe. Ai ƙwaƙwalwarta tana ja. Sai dai abin da nake son ka da shi, ka ƙara da addu'a. Eh, a ci gaba da mata addu'a. Eh, madalla. To madalla, a gaida iyalin, a gaida iyalin. Ikon Allah.
An aminin muminina, an karɓo daga shugaban mumine Umar bin Khaddabi, Umar ɗan Khaddabi. Allah ya hana sata, Allah ya hana gulma, Allah ya hana shan giya. Abba, ina baka taimako.
Ba na yi, mama ne.
Malamin ya ce duk mai sata wuta zai shiga, kuma ba na so ka shiga wuta kai da mamana. Malam ya ce masu gulma za su shiga wuta. Ina baka gulma ko, Abba?
Ba na yi, mama na.
Shan giya fa, Abba, shi ma ba kyau.
Ci gaba da karatunki, mama na. Ba na so ki zo ki hana min nawa. Je ki ci gaba da karatunki.
Ba kai ka ce in ringa tambayar ka komai ba.
Mamana, ki daina ma babanki irin wannan tambayoyin, kin ji? Mm?
Kai ruwa. Kai ruwa. Wallahi ba mai hana ni shan ruwa. Ruwa abokin aiki. In ba kai ba sha. Ba ƙarfi ba dabara. Ba kuma
Iska yake ture mini ko.
Ka bugu ne kawai.
Ah, Zazuli, me kake? Kar ka lalata wa ƙofar mota, wannan ba motar ka ba ne fa. Ah.
Lafiyar ka kuwa?
Gambo? Dan ubanka motar ta ce ma ta kamata.
Jazuli, ne kake zagi?
To motar ta
Ne kake zagi? Mota baka ne fa, ka kalla ta gani. Ga ta ka can a ƙasa.
Gidan iska. Wannan ce baka? A ranar fakin ta ɗin ne.
Da gangara can ƙasa mana.
Allah ya ji shi a nan ne faki. Yana safe.
Wani mota na ne motar shi. Ana kare namiji.
Yana safe.
Eh. Kawai zai zo lalata mun ƙofar mota. Wannan mota da kuɗi muka siya ta.
Hello? Baban Zainab. Eh? Asibiti? Eh, na san asibitin. Eh. To na gode. Na hello? Hello, Mama Husna. A'a, ba komai, ba komai. Daman da Allah ina so ki ma baban Husna magana ne ya taimaka ya kai ni asibiti. Eh, baban Zainab ne wai yayi hatsari yana asibiti. A'a, zan fito da Zainab sai in bayi ni sai na wuce. To na gode. Na gode, Maman Husna, na gode. Baban Zainab! Sannu baban Zainab.
No.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't worry, my wife. Komai zai shige. Laifin gwamnati ne. Ya kamata a ce sun yi hanya da faɗi. Suka zo suka yi wani titi ɗan ƙarami. Kamata ya yi express ko a dual carriage. You see? Titi mota ta ma ya yi mata kaɗan. Shit. Hi, my neighbor.
Sannu.
How you dey? Don't worry. No, na ɗan bugu ne kawai. Ni abin ma dariya ya bani. Kawai sai na ganna a cikin wani room. Wani ƙato yana sharar bacci a daidai kansa mota ta ta tsaya. Ya tashi a guje da gajeren wando.
Sannu likita.
Yawwa, sannu.
Sunana Ɗan Ali, ni maƙocinsa ne. Ina fatan abin bai yi worse ba.
Ga wanda zaka tambaya nan, yallaɓai. Domin shi zai maka duk cikakken bayani. Saboda shi ya kawo shi. A ɓangare na dai da sauƙi, don bai samu wasu raunuka masu tsauri ba.
Sannu ofisa. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ko za ka iya gaya mana abin da ya faru?
Kana jin abin da yake faɗa. Ai giya ya sha ya tata. Ya rubuta gidan wani, ya shiga har cikin ɗakinsa. Kuma yanzu mai gidan ma ya ce zai kai shi ƙara.
Ya don ban sa gaya ma ya daɗe bai kai ba. Shi jakin ina ne zai zo ya gina gida akan express? Haka ake ka gina gida akan titi? Nonsense.
Haba Jazuli, kai shiru mana, wai yaushe za ka yi hankali ne? Kai in taka maka shan giya, ba irin mashayan da ba mu gani ba. Mu za mu yi maganin ka.
Officer.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nurse tana nan za ta zo za ta rubuta masa magungunan da zai yi amfani da su. Don haka muna buƙatar kuɗin koma daga waje don ya samu hutu. Yallaɓai, kai ma ka ɗan iya koma daga waje.
Haba, baban Zainab. Haba. Kai.
Kin waccan fa matan ɗan giyan nan ce ta fito take kuka.
Ke haba.
Wallahi ita ce, baki ga sai kuka take yi ba.
Kai, Allah wa daren auren ɗan giya. Wallahi. Ni inda ne ce ba zan iya masa kuka ba wallahi.
To ai ni ba zan iya zama da ɗan giya ba ko na wuni ɗaya, saboda warin ta kaɗai zai sa na mayar da kayan ciki na. Ina zan iya?
Ke, mu daina ma wannan magana, ta yiwu tana jin mu.
Gaskiya kam, Allah sarki.
Ga magunguna an samu duka. In likitan ya zo sai a bashi.
To amma Baban Husna, ai ban fito da kuɗi ba.
Ba matsala, ni na fito da su saboda na san za a nemi kuɗi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma ni zan tafi. In na taso da yamma zan biyo.
Na gode.
Allah ya bashi lafiya.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haba Jazuli, ka duba daɗaɗan abubuwa na ci da na sha da Allah ya halatta, waɗanda sun fi giya zaƙi da ɗanɗano. Wasu su gyara maka jiki, wasu su ƙara maka lafiya, wasu su ƙara maka ƙarfi, wasu su gina maka jiki. Amma sai ka zaɓi abin da Allah ya haramta, abin da ba ta da zaƙi, ba ta da ɗanɗano mai daɗi a cikinta, sai zugi da ruɗi irin na shaiɗan. Ba ta ƙara komai, sai dai ta gusar maka da hankali, ta sa ka aikata abubuwa irin na ɓarna, ƙarshe ma ta kashe ka. Idan kuma ta yawa takan zama cuta, cutar da ke kai mutum kabari lokaci guda. Takan haddasa gaba tsakaninka da masoyanka, ‘ya'yanka su ƙi ka, danginka su ƙamace ka, mutanen gari su yi tur da halinka. Sa'an nan ranar lahira Allah ya tambaye ka dalilinka na ƙin bin umarninsa. Don me za ka aikata abin da Allah ya haramta? Eh Jazuli.
Aisha, ban isa miki alƙawarin wannan aba zan bari ba. Ke dai ki ci gaba da yi min addu'a. Idan lokacin bari yayi, zan bari. Wannan aba jarraba ce. Ko a yanzu idan na same ta zan sha. Aisha, ke kaɗai nake ji. Kuma na san kina haƙuri da ni. Ki ci gaba da haƙuri. Idan da ban same ki ba, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Dole ta zame maka jaraba. Tunda har ka kauce hanyar Allah. Kai kana ma kanka addu'an barinta ne? Ba ka yi. Dan da kana yi, Allah ba zai hana maka abin da kake son bari ba.
Ina Zainab ne?
Ta tafi Islamiyya, kana bacci.
Amma ina so ki kula da karatun yarinyar nan, saboda kin ga malam ya ce gaskiya yarinyar tana da ƙoƙari sosai.
Insha Allah. Ina za ka?
Nan ɗan wai ina son ɗan fita ne haka, tunda kin ga ai na jima ban tunda na fito daga abin nan ɗan gaisa da jama'a.
Ba ka ganin la'asar ta yi?
Ba daɗewa zan bayan zan dawo, kuma wajen sati na 2 fa kenan ba. Sati 2 ina gida, kuma tunda na samu sauƙi ai ya kamata in ɗan fita gaisa da jama'a, ko ba haka ba?
Allah ba da sa'a. Da Allah kar ka kai mangariba.
Eh, ba zan kai ba, ɗan gan su ɗan ganni haka.
Jazuli. Na tabbata baka manta da abin da ya faru da kai ba. Kana ganin motarka da ƙyar ta gyaru. Bayan ka kashe kuɗi masu yawa. Sannan ka sayar da kaddaranka. Sa'annan ka biya gidan da ka rusa. Ka duba irin jinyan da ka yi da tonon sililin da ka jawo mana.
To me na tuno da wannan abubuwan kuma duka?
Ina so ne ka bar giya har abada. Kamar yadda kai sati 2 baka sha ta ba. Me zai hana ka rabu da ita gaba ɗaya?
Da na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkar banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shagen naka ya rubza cikin gidan wani magidanci. Kawai mutumin yana bacci ya je sai ga gidan ya zama floti.
Kaman da gaskiya Julius shiri ne. Ranar ya kwashi ruwa ne ya fi karfinsa, shi ya sa gajiya yana shirmi.
Mu biyu ranar muka sha. Mun ɗiba sosai.
How many crate?
Crate biyu Jazuli ya sha ranar. Shagen kaya. A hiranka muke a nan.
Ya labari. Ka ɗauke wuta ne?
Labari ya zo. Ka afka cikin gidan wani magidanci. Shagen sai ya gudu da gajeren wando kawai.
Allah bacci ne kawai ɗauki. Ban yi aune ba kawai ni sai dai farka ne na ganna asibiti.
Rebecca! Rabe!
Ya ne?
Ki kawo su kwalawa.
Guda nawa?
Guda 10 zai fara taɓawa.
Okay.
Rebecca, 10 bottles. 10 bottles, Rebecca.
Abokina.
Eh, amma fa ni yau ba zan sha diwa ba.
Kai da. To, wanda ba su sha ba suna haka ba, tun aka da kace in ka sha, ka ga hanya daidai da daidai ko?
Kyar nake gani to, amma ka san tsautsayi ne yanzu ai.
To bari ka ji, wallahi, wallahi, yau ɗin nan ka sha 10 crate, ka ji na wallahi yau sai ka daga kwalba gaba kana daga wala sama ƙasa sama ƙasa sai ka sha 10 crate.
A ranar ne na kwanci ne wa.
Allah, yau ma za ka sha wallahi, wallahi.
Sesa sesa ne.
A sha ruwa. A sha ruwa, zo mu sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara.
Na ce a sha ruwa, a sha ruwa, mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
A sha ruwa, manya da yara kowa yana so.
A sha ruwa.
Cikin mu duk wanda aka baiwa ba wanda bai so.
A sha ruwa.
Kullum kafin na fara sai na yi wanka da soso.
A sha ruwa.
Ni kwa sai na kare na yi tatul mazo kalli soso.
A sha ruwa.
Kun gani kuma sai na sha sannan zan taka rawar su.
A sha ruwa.
A sha ruwa, na ce in a sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
Kai kawo ruwan kwalba ka bani kafin na fara.
A sha ruwa.
Domin da na sha a lokacin nan ban san gadara.
A sha ruwa.
Kai kowa ya kauce dan na fi ku shigar fitsara.
A sha ruwa.
Kai yanda na baka nima ka bar ruwan nan na kora.
A sha ruwa.
Bani ruwan nan in sha dan na fi ku dabara.
A sha ruwa.
Da suwa ta zo mini in na sha ba na san kallon mai girman kai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
Kai idan na kora ruwan nan san ji kamar zan faɗi.
A sha ruwa.
Kai ƙaramin kai kauce ni zan muku takun faɗi.
A sha ruwa.
Ko idan na sha ba na san kowa ya yi mini taɗi.
A sha ruwa.
Kai shiru kurum. Wayo zan faɗi.
A sha ruwa.
Kai in kun gama shirman ku yi magana ba ni yin zumuɗi.
A sha ruwa.
A sha ruwa. Wai a sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
Cikin gidan nan kowa ya san ni ne babba.
A sha ruwa.
A fagen daga kwalba duk kun san ni din na saba.
A sha ruwa.
Kowa ya shirya abin da na sha zan ba ku kurɓa.
A sha ruwa.
Ni ne babban ku abin da na ce muku dole ku karɓa.
A sha ruwa.
In na daga ba na saukewa ko ba haka ba.
A sha ruwa.
A sha ruwa. Na ce muku a sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
A sha ruwa. A sha ruwa. Zo mu sha ruwa. A sha ruwa. A sha ruwa. A sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara
Na ce a sha ruwa. A sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa, kun tara abokai.
Julius. Julius. Julie. Julie. Me yake faruwa ne kun shiru?
Dare ya yi fa. Kowa ya watse. Eh.
Har yana kin haɗu. Allah akwai ki. Come on, baby.
Ba matsala. In canjin giyan ka ya rage kana iya bi na ɗaki na ka kwana.
Ah? Gambo ka ji ba yarinyar nan ba.
Eh.
Me abun mamaki a ciki?
Eh? Eh, ka bi ta kawai. Ni ma ina da tawa ai. Sai je can kwanta.
Kin haɗu wallahi amma sauran haɗuwar ki da Allah.
Kai ma haka.
Da Allah malam, gyara ƙafa ka Allah. Kai ba wata giya kirki ka sha ba, duk ka bu ka bu.
Mu je mana.
Kai nan.
Okay.
Za mu game, ni zan sha 10 crate, kai nawa za ka sha?
Dala, abeg.
Nonsense. So what?
Abokina.
Sai zan yi
To ko mu kullum mota zan baka ka wuce da ita ne. Ya sa shi ne.
Ka rage kuɗi dai ko?
Rabo yana gurin ka mana. Da Allah, da Allah ba mu ki.
Yara gashi, yara gashi.
Good night.
Tsaya. Akwai kuɗi a aljihunka?
Ni je.
Come.
Ana kayan Rebecca, ni na ba an kusa wa kayan gida.
Ba yau kuna na gari wa yau.
Eh, gari ya waye mana. Ba ne ba kafin ki je kama a ranar post. Kan ba a zai ba.
Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Ya Allah, ga mijina cikin wani hali na saɓonka. Ga mijina nan cikin ɓata ya Allah. Ina roƙonka kuma ina tawassali da dukkan kyawawan ayyukana. Allah, ka shirya min da mijina. Ya Allah, ka saka mishi ƙyaman duk wani aiki na saɓo. Ya Allah na, ka karkatar da akalansa wajen neman aljannarka. Ya Allah, kar ka saka mijina a wuta. Ya Allah, ka tsiratar da shi tun kafin ya koma gare ka. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan hali da muke ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Car uban nan. Ba ta hanyar zuwa katin bai tashi min daga bacci ba? Kai Jazuli. Jazuli, tashi. Tashi da Allah da.
Wai Allah. Me ne?
Da Allah tashi, kuɗin ka sun expire tun ƙarfe 6 na safe.
Ƙarfe nawa yanzu da Allah?
Baka ganin agogo ne ƙarfe 9?
Kai? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tashi, tashi. Fitsari? Akan katifa ta? Ƙaton banza, ƙaton wofi, ka zo ka shara min fitsari akan katifa?
Allah bai ka wannan ba komai ba ne.
Saurara da Allah, ko za ka mutu sai ka wanke min katifa nan za ka bar gidan nan.
Good. Ai ba kima Rebecca, kamar ni a ganin na wanke katifa, ai ba girma da Allah. Allah ki daina wannan magana da Allah. Ki me wannan ba komai ba ne ai. A ki bari ki dai za a baki kuɗin omo kawai ki wanke katifa ki, ko ba haka ba ne?
5,000 za ka kawo.
Ɗan giya, ɗan giya, ɗan giya.
Ba ni kuɗi.
Ɗan giya.
Ƙirgo min, ba ni da Allah.
Wala Allah, Rebecca, kin san me nake so ki mun? Gare ba zai yi mun fita waje da wannan abun nan. Ki bari da Allah in ɗan bushe ko ya.
Tashi, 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 tashi. Ba a nan kan katifa ba, sauka. Tashi, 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 dawo nan.
Gaskiya Rebecca, ke ba ki ba wallahi. Bismillah.
Ka sauka mana. A'a.
Da zuwa. Wai sallar me za ka yi?
Asuba mana.
Asuba? Ƙarfe 10:30 na rana ne za ka yi sallar asuba?
Don ke ke karɓa ki fasa.
A'a, ni awa. Ka dai yi sallan ka dai ko haɗu a kabari.
Kada ki gaya min magana, na ga kin fara nema ki raina.
Kai haƙuri. Nawa abincin karyawanka ne ka'idar da sallan yana falo.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah. Qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah. Salati Allahu akbar. Ina Zainab?
Ta tafi makarantar Islamiyya. Ko ka manta yau Lahadi ne?
Haka ne fa. Bacci nake ji wallahi.
A ina ka kwana jiya? Tambayan ka fa nake, Jazuli. A ina ka kwana jiya?
Wai me yasa kika raina ni ne? Ina ruwanki da inda na kwana, Aisha? Ki bar ni yi abin da nake so mana. Idan kin gaji ki tattara kayanki ki koma gidanku.
Allah ya baka haƙuri.
Ni babban abin takaicin wai Rabai ni take zagi. Wai ta dube ni ta ce mun katon banza.
Sake ta samu dan ubanta. Ni ta isa ta mun haka, ai in ni ne ba zan bar ɗakin na ba sai na daddalla mata mari.
Ban da ma sharrin wannan harka. Da me mara me Rabeka za ta nuna Aisha dan Allah? Wallahi duk matan da ka gani Aisha ta fi su komai da komai, ba abin da za su nuna mata. Kawai sharrin abar ne. Da lokacin duk wallahi duk munin mace in dai na ɗebi abar nan wallahi na kalle ta sai ga ta koma kyakkyawa.
Ai haka sharrin abar take mutumina. Wallahi sharrin take nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam.
Alhaji.
Barka da zuwa.
Na gajiya. Lafiya lau.
Ya makaranta kuma ya yara?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Sannu fa, sannu sannu.
Madalla. A'a, sai kuma aka ganna Alhaji.
Eh, shine ai.
Ai lallai kam.
So ai ka san dawon da yake baka taba shigowa cikin gidan ba.
Eh, gaskiya ne wannan. Ai da yake wani lokaci zuwa lokaci na kan rako Zainab sai ta shigo, ni kuma in tsaya daga waje. Ai ban taba shigowa ba.
To ai bari ka ba ka tsaya tsaye ba. Zainab. Zainab. Kawo malam kujera, ga malam ya zo, ki zo ku gaisa.
Wato tana gida kenan.
Eh, ai da yake ba makaranta ai.
To, eh lallai. Haka ne. Zainab, ashe ana gida. Lafiya lau, na gajiya. To madalla. To a gaida mutanen gidan. A gaida mutanen gidan. Wato Alhaji, wata muhimmiyar magana ce take tafa da ni wajenka.
Kasan akwai kwamiti na gasa Alƙur'ani na ƙasa. Ana nan ana ci gaba da tantance yara. To a cikin yaran da aka tantance har da ita Zainab. To shi yasa muka ga ya dace, bai kamata a yi saƙo ba, mu zo da kanmu mu sanar ma. Tana cikin yaran da za su buga a cikin harkar 'yan izu biyu. To da wannan kwamiti kuma lallai ya ga ya dace 'yan uwan Zainab ko kuma musamman kai a ba da wakili. Za mu tafi da kai don a Abuja za a gabatar da wannan gasa. Idan aka tafi, kwamiti zai ɗau nauyinka da cinka da shanka har da ma wajen kwananka. To da wannan muka ga ya kamata dai a zo a sanar da kai.
Wato malam, wannan abu ya yi kyau, kuma ni na hutashe da kwamiti. Saboda haka zan ɗauki Zainab da kaina har Abuja, kuma na ɗau nauyin kaina, ci da sha da makwanci duka zan yi wa kaina.
Ai haka, Alhaji?
Eh, a ba komai, saboda ni kaina ina da buƙatar in ganta kuma ina son in ji karatun nata.
Za ku kai farin ciki, za ka dawo da farin ciki.
Allah ya sa.
Domin ita Zainab yarinya ce mai ƙoƙari. Eh, yarinya ce kuma duk lokacin da ta je makaranta mukan yi muraja'a da ita a makaranta saboda mu ga zaman karatun. Eh.
Kyau da kyau.
Allah saka da alheri. Ni zan koma, Alhaji. Zan koma. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ga wannan fa.
Ai haka. Ikon Allah. A'a Alhaji. Ai haka. To madalla, madalla. To malam, ni zan koma. Eh, a huta lafiya. A huta lafiya.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.